Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Mutum da Rigan Aljan, kashi na biyu. Bisa wani gado mai kama da na silba ya shimfiɗe ta, yana mai hura mata iska a fuska. Wani limtai da fuskarta tare da buɗe idanunta tarau akan tashi. Murmushi ya sakar mata, ita kuma ta tsare shi da ido tana kallo kafin ta yunkura tana ƙoƙarin tashi. Mayar da ita yayi, ya shafa gefen fuskarta. Motsa baki ta tana mai furta, "Who is you?" Maimakon ya bata amsa, sai ya yi murmushi tare da shafa idanta. A take bacci ya ɗauke ta. Allah sarki, can kantin da Momi ta gama girki ta ɗauro alwala domin sallar magariba ta gabato. Har ta idar da sallah Maryam bata dawo ba. Hakan yasa ta kira numban Hajiya Zara don tambayar ta. Nan ba ta shaida mata ai ita sam bata ga Maryam ba. Cikin zafin rai Momi ta shiga kwala ma Khalil kira, wanda shi ma bai daɗe da dawowa daga masallaci ba. "Na'am Momi, gani." "Dan Allah ka fito tsakar gida ka zauna, zan je duba wannan yar iskar yarinya. Tun ɗazu na aike ta ta mayar wa Hajiya Zara kaya, amma shiru shiru bata dawo ba." "Tun ɗazu fa kika ce Momi, kina nufin ba a gida ta yi magariba ba?" Cewar Khalil cike da mamaki, dan ya san Maryam ba maso yawo bace. Cikin masifa da take jin na taso mata ta ce, "Ta ina za ta dawo da wuri? Ai in ta yi hakan zan ji daɗi. Dama ba ta san ranta, dama ba da san ranta na aike tan ba." Mummy ta faɗa tana mai ficewa, yayin da Khalil ya yi zaune bisa kujera yana addu'ar Allah ya sa dai lafiya. William ganin Maryam ta yi bacci ya sa shi fitowa waje. Bakin bayanta mai ɗauke da wasu lu'ulu'un bututuwa kamar kuraje ya kwara ma ido zuwa dogon gashinta wanda ya rabe gida biyu yana reto kamar zai ja kasa. Numfashi ya sauke yana mai dafa kafaɗarta. "William, har ka gama ne?" Cewar Moda. "No Moda, ji ne ba zan iya yi mata komai ba. Zan dai ci gaba da zuwar mata ta mafarkin kamar yadda na saba," cewar William yana mai ɗora kansa a kafaɗar mahaifiyar shi. Juyowa ta yi tana facing ɗinsa ta ce, "William, kar ka yi wasa da damarka. Kai fa da kanka ka ce min kana son tarawa da ita a zahiri ba a mafarki ba kuma." Lankwabar da kai yayi ya ce, "Please Moda, ki fahimce ni, ban iya cutar da ita ne. Ina son ta sosai kuma da aure nake son ta." Ba tare da ta ce komai ba ta shiga ɗakin da Maryam take. Kallo guda ta yi mata ta ɗauke ido. A ɓangaren Momi kuwa, duk gidan da take tunanin Maryam za ta iya zuwa sai da ta je, amma amsa guda ake bata: Maryam bata zo nan ba. Tun abin yana ba Momi haushi har ya kai ga ya fara bata tsoro. Wuri janjan Momi ta shigo gida da sauri. Khalid ya taso yana tambayar ta, "Momi, ina Maryam din?" Majina Momi ta face ta ce, "Ban ganta ba Khalil, duk gidajen ƴan uwa da abokan arziki babu inda ban je ba," ta faɗa cikin kuka. Cikin tashin hankali Khalil ya ce, "Bari na canza kaya na shiga ɗakin. Amin, bari na canza kaya," ya faɗa yana shiga ɗaki. Ya ga ɗakin Maryam da hasken kwan fitila. Har zai wuce amma sai ya leka ɗakin. Kwance ganta ta yi ɗaiɗai a kan bed tana sharɓar bacci, sai numfashi take saukewa. "Momi, ki zo, ga fatana a ɗaki," cewar Khalil yana mai ƙarasawa kusa da ita. A take ya ji wani ƙamshin turare da bai taɓa jinsa ba. Cike da mamaki Momi ta shigo tana mai tambayar Khalil tun yaushe ta dawo. Bangaren Nur kuwa, restaurant suka je suka zauna tare da yin odan abinci mai rai da lafiya. Suna ci suna hira wacce rabinta duk akan abin da ya shafi karatunsu ne, sai kuma ta garuruwan tushe. Yanzu na mai tafi tsadar rayuwa. Eli ta tambaye Nur. "Eh sosai ma, dan in can ne wannan abincin sai ya kai 20,000." Zaro ido Eli ta yi tana mai kai kofin juice bakin Nur. Kurɓa yayi sannan ya amshe yana bata a baki. Nur ya biya kuɗin sannan suka dawo school. Sai da ya kai ta har ɗakin su sannan ya nufi part ɗin su. Cike da nishaɗi ya shiga ba Rahul labarin yadda ta kasance musu. "Amma dai Nur, ka cika ɗan iska. Kai yanzu da gaske mai ka sha ma 'yar mutane? Awo, ka zata wasa ne? Wallahi plan ɗina da nake tsarawa nan gaba ma ba a cewa komai," Nur ya faɗa yana mai dialing number Laila. Ringing biyu ta ɗauka tare da yin sallama. "Wa alaikum salam, Malama Ustaziya."
Nur ya amsa sallamar yana mai yin wata dariya ta shakiyanci. Wai malama. Eh, malama mana, kin wani turo min hotuna da hijabai sai ka ce matar liman. Dariya Laila ta yi ta ce, kai ka dai cika abin dariya. Yanzu me laifin hotunan, ko ba su yi kyau ba? Sun yi kyau, sai dai akwai abin da ya rage wanda ya ma hotunan kyau, Nur ya faɗa yana mai gyara kwanciya. Dan jim ta yi kafin ta ce, me fa? Kaya na mana, dukkin bikin ɓoye su, babu abin da na gani. Yaushe zaka zo gidanmu? Cewar Laila cikin son kawar da zancen, wanda hakan ba ƙaramin bakanta ma Nur rai yayi ba, amma sai ya basar ya ce, ranar da kika shirya karɓata. Murmushi mai sauti Laila ta yi tana mai cewa, yau ɗin nan nake son ka zo. Okay, babu damuwa. Ki min kwatancen gidanku, cewar Nur. Nan Laila ta kwatanta masa gidan, shi kuma ya yi mata alkawarin zai zo bayan sallar isha'i. A tsanake Nur ke shiryawa cikin jeans blue da riga fara. Sosai kayan suka karɓe sa kamar wani bature. Wani sexy perfume ya shafa yana mai murmushin mugunta, a lokaci guda kuma yana maganar zuci wacce bai san a bayyane yake yin ta ba. Sai jin muryar Rahul yayi yana cewa, kar ka cutar da yarinyar mutane please. Me ribar ka in kai romantic ɗin nata? Da sauri Nur ya juyo yana kallon Rahul wanda ya baje takardu yana karatu. Harara ya watsa masa ya ce, me ruwanka da rayuwata? Sai ka ce wani musulmi har da yi min wa'azi. Kai ka ji da zunubinka na kin musulunta da kai mana, Nur ya faɗa cikin jin haushi. Kai Rahul ya girgiza ya ce, amma duk da kasancewa ta Kristan bai sa na aikata alfasha da 'ya'yan mutane ba ko? Wai menene na yi? Just romantic ne fa. Ka taɓa jin na ce na kusanci wata? To ai daga rairafe yaro kan tashi. In ka yi romantic yau, gobe za ka yi tunanin wancan ɗin, cewar Rahul yana mai kafe Nur da ido. Cikin kosawa Nur ya ce, so what? Shine me in na yi ɗin? Ina ce dai rayuwata ce ba taka ba. Kai dai kamaji da karatun da ya sha maka kai. A ɓangaren Laila kuwa, tun wuri ta gama girki don tana son yi masa sahibin nata kwalliya. Cikin wani leshi ta haɗe ruwan hoda, sai walwali yake don yau ne ranar ta ta farko da ta sashi. Hijab ɗin da zai daidai da lace ɗin ta saka, tana mai ɗauko turare ta feshe jikinta, sai kuma ta tuna wa'azin da Malam Kabiru Gombe yake cewa turare yana ɗaya daga cikin abin da yake tado da sha'awa, kuma duk macen da ta saka turare mai kamshi wani namiji ya ji wanda ba muharraminta ba, to tamkar ta yi zina ne. Murmushi ta yi, gwara ma ta rufawa kanta asiri don Nur daga yanda yake magana ma kawai ta fahimce shi ta wannan fannin. Ta faɗa a fili tana mai shafa wani turaren da yake na wanda yake na ɗore wanda bai da ƙarfi sosai. Wayar ta ce ta shiga ruri, cikin murna ta ɗaga. Salam, har ka iso ne? Yanda ta yi maganar cikin zumuɗi ya sa Nur cewa, wai me kika tanadar min ne har haka? Naga kamar kin matsu na zo. Dariya ta yi ta ce, komai, kawai na natsu na ganka ne a gabana. Ka iso? Dan taɓe baki yayi kafin ya ce, no, yanzu ne zan taho. Na kira ki ne dan ki shirya. Ba tare da ya jira cewar ta ba ya kashe kiran. Ita kuma ta fito falo inda kannanta da Umma ke kallo a TV. Fridge ta buɗe ta ɗauko ruwan gora da juice na zoban da ta yi, ta ɗora akan tire tana mai ce makanwarta Rahila, da kin ga na fita kamar da minti 2 sai ki ɗauko tire ɗin ki kai mini, kin ji? Cikin yaranta Rahila ta ce, ina zan kai miki? Nan tsakar gida mana, ba na ce miki Nur zai zo yau ba? Daga kai yarinyar ta yi yayin da Umma ta ce, har ya zo ne? A'a, yana bisa hanya, Lailar ta faɗa tana mai komawa can uwar ɗaka dan ita kunya take ji. Nur sai da ya zagaye kaf unguwansu amma ya kasa gane gidansa Laila. Ita kam har ƙofar gida ta fito ko Allah zai sa ta ga wucewarsa, amma shiru. A ƙarshe dai Nur zuciya yayi ya koma school cike da haushin Laila. Ita ma jiki a sabule ta koma gida. Rahul na tsaka da yi ma Nur dariya, kiran Ikilima ya shigo. Yauwa babe, gwara da kika kira, ko ba komai zan rage zafi ko ta waya, cewar Nur yana murmushin da ya zame masa jiki kafin ya daga kiran. Baby na, ya ne, an gama fushin? Cikin shaguba Iki ta ce, na kasa bacci ne, ciki na ke mun ciwo. Cike da jin daɗi Nur ya fara zuba mata kalaman yaudara Wanda duk rabinsu na lalata ne, kafin wani lokaci suka biya ma kansu buƙata ta waya. Sai da Nur ya samu nutsuwa ya mike don yin wanka, har ya tafi ya dawo ganin Rahul a rakuɓe a bed sai rawan sanyi yake. Kallo guda Nur yayi masa ya zaro ido ganin mood ɗin Rahul ta canza ta dalilin hirar da suka yi shi da Iki. Sai bayan sallar isha'i Maryam ta farka tana mai jin matsanancin ciwon kai. "Mommy," ta faɗa a kasalance da sauri. Mommy wacce ke zaune tun ɗazu ta waigo tana mai cewa, "Maryam, kin tashi ko? Faɗa min me ya samu kafafunki duk suka yi ja ta cikin tafi?" Jin Maryam ta yi ta fara tunani tun lokacin da duhun ya fara kewaye ta, sai kawai tunanin nata ya tsaya cak, ta kasa tuna komai, sai ma kai da take dafewa tana mai furta wash. Wata uwar harara Momi ta jefe ta da ita tana mai cewa, "Kar ki ɗauke ni shashasha, gidan uban wa kika je ne? Dan ban ga shigowar ki ba, kuma ban yadda da ke ba." Yadda Momi ta yi maganar cikin tsawa da daga murya yasa zuciyar Maryam tunzura. Cikin tunzuran ta ce, "Haba Momi, ki bar ni da me zan ji, da ciwon kai ko kuma da ihun da kike?" "Awo, ihu nake?" Momi ta faɗa tana mai rufe Maryam da duka sai jibgarta take. Kukanta ne ya jawo hankalin Khalil, da sauri ya shigo yana mai bawa Momi haƙuri tare da tambayar ba'asi. "Ka bar ni da yar iska, wai ni take ɗagawa murya kamar sa'arta," cewar Momi tana mai fita daga ɗakin cikin rarrashi. Khalil ya jawo ta cikin jikinsa ya bubbuga bayanta. "Ki yi shiru kin ji, baby Mommy. Mommy tana da saurin hawa ne shi yasa. Amma ina kika je? Dan ni ma ban ga shigowar ki ba, kuma kafafunki duk sun jimu." So take ta ƙwace daga rukon da yayi mata dan sosai take jin haushin cousin din nata wanda tun zuwan shi gidansu jininsu bai haɗu ba. "Ban sani ba, kai wane ne da zaka tsare ni da tambayoyi?" Maryam ta faɗa tana mai fusgewa da ƙarfi tare da zabga mishi harara, tana mai shigewa toilet ta bar Khalil sake da baki yana kallon ikon Allah. Dan jim yayi yana tunani, anya ko Maryam lafiya take? Brush ta yi tare da yin tsarki, ta koma yin alwala, ta kuma yin alwala. Sai ta bari tana mai jin tsaki. Salmar ma ban yi sai in ga wanda zai sani dole, ta faɗa tare da mai kallon kanta cikin madubin da yake manne a bangon ɗakin. Ganin kanta ta gashin kanta take kallo wanda yayi ɗaiɗai sai tsantsi yake kamar wacce ta je salon. Cikin ɗan mamakin ganin haka ta tsaya tunani, idanta ya hango mata fuskar William a sa'ilin da yake shafar gashinta yana zuba mata wani abu mai kama da ruwa. Sunsuna gashin ta yi, ta ji kamar yanzu tana jin azabtaccen kamshin. Kwankwan kwankwan ta ji an bubbuga ƙofar ɗakin kafin ta tsankayo muryar Khalil yana cewa, "Maryam, wai me kike yi ne kusan minti 20 kina ɗaki, kuma ban ji karar ruwa ba balle ki ce wanka kike?" Wata uwar tsaki ta ja tana mai hararar ƙofar. "Zaka iya shigowa ka gane wa idanunka tunda ka damu da abin da nake," cewar Maryam cikin jin haushi. Can ko ɗaya ɓangaren William, wani irin zazzaɓi ne ya rufe shi sai karkarwa yake. Moda na gefensa zaune sai jike-jiken itatuwa take tana shafa masa tare da bashi ya sha, amma duk a banza. "Moda, ina son ganin ta please, ko na samu relief. Santa da sha'awarta kamar za su kashe ni. Please help me," William ya faɗa a raunane. Cikin zafin rai Moda ta ce, "Laifinka ne ai, sai da ka samu dama amma kai watsi da ita." Tana faɗar haka ne tare da neman hanyar da za ta sada shi da Maryam. Ai kam ta yi sa'ar samunta a ɗaki tsaye gaban madubi. Cikin irin shaƙiyanci nasu na jinnu, Moda ta tunzura Maryam cire kayan jikinta take. Kyakkyawar surarta ta bayyana. Wani irin wawuyar ajiyar zuciya William ya sake yana mai tashi zaune. Maryam kamar ta san ana kallonta ta shiga jijjiga jikinta yayin da kuma ta buɗe baki tana mai rera waƙa. Shigowar Khalid cikin ɗakin yayi daidai da lokacin da Maryam ta fara wasa da sassan jikinta, wanda ita karan kanta bata san dalilin yin hakan ba. Wata iriyar zaburawa William yayi ganin namiji ya shigo a yanayin da masoyiyar shi ke tsaka da faranta masa. "Rahul, Rahul, lafiya kake kuwa?" Nur ya faɗa yana jijjiga shi. Ganin jikinsa sai kyarma yake. Hankalinsa yayi mugun tashi, musamman ma da ya ga yanda idon Rahul ya rikide yayi ja sosai kamar kyaftawar ido. Rahul ya dawo daidai a take bacci ya kwashe shi. Ajiyar zuciya Nur yayi yana mai gode ma Allah. Washe gari tun bayan sallar asuba Nur ya fara bi ta karatun da za su zama jarabawa akai. Dama haka yake, zai bata lokacinsa wajen show, sai asuba yake karatu. "Barka," cewar Rahul wanda fitowarsa kenan daga wanka. "Morning, how are you?" Nur ya maida masa gaisuwar ba tare da ya dago ba. "I'm fine. Ya daren jiya?" Wannan karan dagowa Nur yayi ya ce, "Normal. Dole zaka ce ya daren, kai ma jiya ka dan rage zafi daga jin kalamai. Wai dama haka kake?" Harara Rahul ya jefe shi da ita tare da cewa, "A'a, ba ni da ita, sai mai rai da lafiya. In ba iskanci ba, me na sa handsfree kowa na jin abin da kuke? Duk kun cika daki da kalaman banza. Ba dole na ɗau caji ba tunda ba ice ba ne ni." Yadda Rahul yake mita ba ƙaramin ba Nur dariya yayi ba, kafin ya tsagaita ya ce, "Amma wallahi duk matar da ka aura." A ɓangaren Khalil kuwa, jin Maryam ta yabo mishi bakar magana ya sa shi fita ya koma bakin bed zaman jiranta, amma shiru ta ki fitowa. Kawai sai zuciyar shi ta raya masa ba lafiya ba, ya tura ƙofar toilet din. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na biyu don jin ci gaban labarin.